ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. والذين سعوا في آياتنا معجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da waɗanda suke ƙoƙarin su ɓata ayoyin Allah. Bayan Allah ya gaya mana aikin mutanen kirki za su tabbata cikin gafara da arziki babba, sai shi amma waɗanda suke aiki a cikin ɓata ayoyin mu alƙur'ani, mu'jizina, suna masu ƙaddara cewa za su tsere mana. Wa fi qira'atin huna wa fi ma yati, a wani karatun ko mu'ajizina ay muqaddina ajzana, suna kaddara kasawan mu, aw musabiqi lana, ko za su tsere mana, fa futuna su tsere mana, ba za mu iya kama su ba. Lizannihim, dan su san da suke yi, an la ba'asa, babu tashin kiyama, ba uquba. Ula'ika, waɗancanan kalahum azabun, azaba ya tabbata gare su, min rijzin, na tsawa, shine sayyul azabi, mummunan azaba, alimin, mai raɗaɗi, mu'limun bil jarri alimin, warrafe kuma sifatun alimun aw azabun. Wa yaral ladina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi daga cikin Ahlul kitabi suna sani, ai muminu ahlul kitab, muminai daga cikin Ahlul kitabi wanda suka ba da gaskiya da Annabi Muhammad, ka Abdullahi ibn Salam, kaman Abdullahi ibn Salam wanda da addini Yahudanci yake, da ya ga Annabi Muhammadu, ya ga sifofinsa, ya zo ya musulunta. Wasabi, da sahabbansa, alladhi unzila ilayka min qablika, wannan nan wa yara alladhi unzila ilma alladhi unzila ilayka, abinda aka saukar gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, shine Alqur'ani. Huwa faslul haqqi, shi Qur'anin nan mai rabe ƙarya da gaskiya ne. Wa yahdi, yana shiryarwa, ila siratil azizil hamid, zuwa tabarkin Allah buwayye, alhamid, abin godewa, shine Allah zil izzatil mahmuda, shine ma abocin buwaya abin godewa.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda su kafirce sun ce, ai qala ba'dhum, sashin su ya faɗa, ala jihati ta'ajjub, bisa fuska ta jin mamaki, magana ne suke bayarwa na jin mamaki, suna aunawa da hankali, suna gaya ma junansu: hal nadullukum ala rajulin, ba za nuna muku wani mutum ba, Wannan mutumin shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda mutumin yake yi, yunabbi'ukum, yana ba ku labari, yukhbirukum, yana ba ku labari, annakum, cewa ku, idza muzziqtum, idan kun mutu aka kekketa jikinku a kabari, ay qatitum kullu mumazziqin, dukkan kekkecewa, gabobi duk sun rabu da juna, an koma ƙasa ma. Wai wannan mutumin yana gaya maku innakum lafi khalqin jadid, ku tabbataccen magana za ku zamo cikin halitta sabo bayan wannan duddugewan da kuka yi. Kafirai ke faɗa ma junansu, sai suna ce aftara alallahi kadiban, shi ya kaji ƙarya ne ga Allah. Bi fatil hamzati aftara nam lil istifhami wasu guniya biha an hamzatul wasali, maimakon a ce a aftara. Wa fi dhalika, a cikin wancan nan kashin ko ƙarya yake ma Allah an bi jinnatin ko bai da hankali ne, hauka ke tare da shi. Jununin ta hayyala bihi zalika, yake kaddara cewa in an mace an zama ƙasa za a sake tashi, kuma ya ce Allah yake faɗa. To in dai Allah ne, kila dai ya kaga ma Allah ƙarya ne, ko kuma a'a magana ne irin na masu hankali in ji su. Qala ta'ala, Allah ya ce a'a, bai kaga ma Allah ƙarya ba, kuma ba hauka tare da shi, ku ne dai mahaukata. Bal allazina la yu'minuna bil akhirati, kai waɗannan da ba su ba da gaskiya da Allah da lahira, almustamilati, wanda ya taru alal basi, bisa tashin kiyama, wal azabi, da azaba, su suka tabbata fil azabi, a cikin azaba, fiha, a cikin ta, wadalali, da bata, alba'idi, manisanci, anil haqqi, gabarin gaskiya, fi duniya, a duniya.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce masu, to da kuke cewa ya kagar ma Allah ƙarya ko abun zai gagare Allah, to ku fara duban ayoyin Allah muna. Afalam yanzuru, shin ba su yi duba ba ne, ila ma baina aidihim, zuwa abin da ke gabansu, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, ma fawqahum wa ma tahtahum, abin da yake saman su da abin da yake kasan su. Mina sama'i, sama shine fawqahum din, wal ardi, da ƙasa shine khalfahum. Allah ya ce tun da suke sun taba ganin ana gyaran sama ko wani abu ya ɓaci? To ba mu ga dama ba ne, in na sha'in mun ga dama, nakhsim, za mu kisfar da ƙasan nan, biyim Allah, mu kisfar da ƙasa tare da su, aw nuskid alaihim kisfan, ko mu faɗo musu da yanki daga saman ya faɗo kansu, bisukuni sini kisfan wa fadiya, ko kisafan, wani yanki daga saman ya faɗo ya halaka su. Yanzu na saman ne yake ɗauke da nauyi da mala'iku da abubuwan da yake ciki ɗin nan, ga saman nan kana ganin shi kamar rufi ba mai ƙarfi ba. Allah ce in na ga dama wani yanki sai ya rikito a kanku ya halaka ku gaba ɗaya, ko ƙasan ta haɗiye ku. Mina sama'i, daga sama. Fi qira'atin fil af'ali salasati bil ya'i, in ya sha kenan, aw yuskit. Inna fi zalika, haqiqa a cikin wancanin ka abin ganin, ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dubi irin abin da Allah ya shirya a saman na taurari da watanni, abin da Allah ya shirya a ƙasa na duwatsu da itatuwa da sauransu, duk waɗannan ya isa la'ayatan, aya ne, li kulli abdin, ga dukkan wani bawa, munibin rajin ila rabbihi, mai komawa ga ubangijinsa. Tadullu, wannan ayoyin tana nuni, ala qudratillahi, bisa ikon Allah, alal basi, bisa tashin kiyama, wa ma yasha, da abin da ya so. Shi zama da suke cewa kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai ka duba akwai aya wanda Allah yake nuni cewa Allah ɗaya ne, inda Allah ba ɗaya ba ne da an samu saɓani a wasu abubuwa.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Walaƙad ataina Dawuda, haƙiƙa mun ba Annabi Dawuda fadalan falala minna daga gare mu, nubuwatan annabci, wa kitaban da littafi. Wa qulna muka ce ya jibalu, ya duwatsu, awwabi ma'ahu, irji'i ki komo ma'ahu tare da shi fi tasbihi da tasbihi, wa ɗaira da tsuntsaye bin nasbi, wa ɗaira adafin ala mahallin jibali aw ai wadda ana fasabbi ma'ahu wadda auna ha muka kira duwatsu su dinga yin tasbihi tare da Annabi Dawuda. Wa alanna lahul hadid, muka tausasa masa bakin ƙarfe, ma'ana shi yakan ɗauki bakin ƙarfe ya mai da shi kaman kamu. Allah ya ce an bashi haka. An ce sababin wannan, Allah ya turo wani mala'ika ne ya zo wajensu da sifan mutane, sai yana tambayansa halayen mutane, sai ce me kake gani a Dawudu? Yana tambayan kanshi da kansa, ya kake ganin halin Dawuda, ka ba mu labari. Sai ce kai, Dawudu duk inda ake mutumin kirki ya kai, abin da ya rage shi kawai yana cin kuɗin baitul mal, shi ne ya rage shi kawai. Shi kenan sai ce to Allah, Allah ka raba ni da kuɗin baitul mal, ka bani sana'a, ka bani sana'a. To sai Allah ya bashi dama ya ɗauki baƙin ƙarfe ya mai da shi kamar alawa, ya kekkera sulke da shi. Shine Allah ya ce wa alanna lahul jibala. Wa alanna lahul jibala, muka tausasa masa duwatsi. Wa alanna lahul hadid, muka tausasa masa baƙin ƙarfe. Domin shi in yana tasbihi duwatsun suna yi da shi. Fakana fi yadihi, bakin ƙarfi ya zamo a hannunsa kal aji ne kaman kamu. Wa kunna muka ce ma Annabi Dawuda, ai malka yi aiki a ni'mal minhu da gare shi sabigatin sulke wanda yake rigan yaƙi, duru an kawamila, wato sulke cikakku, ya jirruha da yake janta, la ya jirruha labisuha alal adli. Idan za a je yaƙi sai a tawosa sabakin ƙarfe sai ya riga. Idan aka yi rigan nan ya sa, to wannan rigan nan zai zama kariya tsakanin shi da makamai, ko an buga ƙarfe ba zai kama shi ba, ko an buga wani abu ba zai kama shi ba. Wa qaddar fi sirdi, ka kaddara a cikin sirdi nasjid duru'i, wato ka kaddara a cikin saƙan nan. Wakila an ce lisani hasardan, ai ij'alu ka sanya shi bi haisu tunasibu halqahu, bigiran da inda halittan abun zai munasaba da juna. Nam wa amal salihan, ku yi aiki, wa amalu salihan, ay alu Dawud ma'ahu, ku aikata aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna basirun, ni mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Fa ujazikum ummaku sakayya bihi da shi.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Sannan wasakharna li Sulaiman riha, mun hore iska ga Annabi Sulaimanu dan Dawud din. Wa fi qira'atin rafi bi taqdiri nasi wuduha, iskan nan da muka hore wa Annabi Sulaiman, sayarwa tafiyanta daga safiya, min al-gudwati, bi ma'anar sabahi, ma'anar lokacin asubahi zuwa zawal, shaharun, tafiyan wata guda ne. In ya tashi da safe, Allah ya ɗauke shi da kayan iskansa da kayan yakinsa da komai, iska sai ya ɗauke shi daga safe zuwa zawal, ya yi tafiyan wata guda.
Warwawa tafiyanta sayarwa fi min zawali ila al-ghurubi, daga zawal kuma zuwa fadawa rana, shi ma shaharun wata guda. Ay masiratuhu. Wasanna azabna lahu aina, muka narkar da idon ruwan darma gare shi, ayin nuhas. Fa ujriya, aka gudanar da darma ya zama kogi salasata ayyamin, kwana 3, bilayali hinna, da dararen su, kajaril mai, kamar yadda ruwa ke gudana. Wa amalun nasi ila yawm, aikin mutane da suke da darma har yau, fi ma wa Suleiman, yana daga cikin abin da aka ba Annabi Suleiman kenan. An ce dalilin da ya samu wannan shi kuma, wata rana ne ya tara dabbobin yakinsa da dawaki da abin da za a hau a dokin, sai ce to a dinga wucewa da dabbobin suna yana ganin su. Aka yi ta wucewa da dabbobin, aka yi ta wucewa da dabbobin, ya shagala da kallon dabbobin har lokacin sallah ɗaya ya wuce bai sani ba. Da lokacin sallah ɗaya ya wuce bai sani ba, ya ji haushi, ya ji haushi, ya ce kawai saboda kallon kayan nan ne na rasa sallah. Sai ce duk a soke su bi sabilillah. Lokacin su ba haramcin cin doki a wajen su, aka soke duk, aka yi sadaka da su. Allah ce to tun da kayi haka ne kuma na musaya maka iska, an hore maka iska da rundunar yakin shi, farsayi fi farsayi, ba wai irin ɗan jirgin bature na mahaukaci na yanzu nan zai tashi mutum 500, nashi jirgin farsahon fi farsahin, faɗi mil 3, tsawo mil 3. Haka Allah ya hore maza, sai ya ɗauki kayan yakin da tukwanen yakin da mutanen da makaman gaba ɗaya, sai ya tafiya daga safe zuwa zawal, an ci tafiyan wata guda, sannan a sauka a huta. In an tashi na maraicen kuma, kamin rana ya fada, an ci tafiyan wata guda. Shi sa Suleiman ya ce da ya ga irin wannan sai ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da ba ka ba kowa baya na ba. Saboda ka ba a taɓa wani annabi sarki wanda ya mallaki duniya kamar Annabi Suleiman ba. Allah ce haka muka mishi. Shi sa aka kawo mashi darma, darman ne ke kira wannan darman ma da muke amfani da shi a duniya albarkacin shi ne. Na'am, min aljinni, muka hore mashi daga aljannu, man ya'malu, wanda zai aiki, baina yadayhi, gaba gare shi, bi izni rabbihi, da horon ubangijinsa. Wa man yazigh, wanda duk ya karkace, minhum, daga cikin aljannun, an amrina, ga barin horon mu, bid'ati nabi Suleiman, nizuquhu, za mu ɗanɗana masa, min azabi sa'ir, daga azaban wuta, annari fil ahirati, cikin lahira. Wakila an ce kamin aje lahiran ma, duk shedanin da ya saba ma Suleiman fi duniya, a nan duniya Allah zai azabtar da shi, bi an yadribahu malakun, mala'ika zai buge shi, bi sauɗin, da bulala, min hada gare ta labatan, duka ɗaya, in ya saba ma Suleiman da turuku sai ta kona shi. Ya amaluna lahum.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Muka hore mashajannu, ya amalu na lahu ma ya sha'u, aljannun nan suna aikata ma Annabi Suleimanu abin da ya so, min mahariba, na gidaje manya-manya, abniyatan murtafi'a yas'adu ilaiha, wanda ake hawa zuwa gare ta, bidirjin, da tsanunnuka, wata masila, da kwatance-kwatance, wato kamar mutum mutumi, don ashe a shari'arsa ba haramu ba ne, a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne haramu. To kamar mutum ya mutu sai su kwatanta masa irin mutumin da ya mutu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi a nashi shari'an haramun ne. Da mutanen jahiliya da idan babba ya mutu a cikin su, malami wanda suke ibada, suke ƙoƙarin ibada saboda ganin sa, sai su yi mutum mutuminsa. In an gan shi kamar zai magana, to sai su dinga karuwa da ibada a haka. To haka yake a zamanin farko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni a zamani na ba haka ba, kar ku riki Kabarin salihan mutane ku mai da shi masallaci, kar wata rana in an yi tafiya an yi tafiya sai shaidan ya nuna tunuhu wa qalu la tadharina alihatakum wa la takununna wuddan wala suwa'a wala yagusa wa yauqa wa nasara. To an ce yagusa da yauqan nan nasara wasu manyan malamai ne da suka mutu shekara suka yi mutum mutumin su, aka daɗe aka daɗe, sai shaidan ya zo ya ce ai iyayen ku ne suke bauta ma wannan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa huwa kullu shay'in, dukkan komai mumasalatun wanda aka misalta da wani abu shine tamasila. Ay suwarin surori min nuhasin daga darma wa zujajin da karawar ruhamin da farin dutse, haka suke yi. Na wallam yakun ittikhazu, shine malam ya ce to kar ka ji an ce suna yin tamasila ɗin nan ka ɗauka to ai a shari'ar Annabi haramun ne. To walan yakun ittikhazu suwari haraman fi shari'atihi, rikon waɗannan surori a yi mutum mutumi mai inuwa bai zama haram ba a cikin shari'arsa. Kaga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum mutumi haramun ne, ma'ana a kera wani abu mai kama da mutum, ko ka gani a gidanka yar bebin nan ka hana, haramun ne. Idan dai har za a ajiye shi yayi inuwa, ga hannu ga kafa ga komai, Annabi ce duk wanda ya ajiye wannan ranar kiyama za a ce ya hura masa rai. In ya zama dole to ka balle wani abu a hannu, ka balle wani abu a jikin wannan abun wanda ba zai sifanta halittar nasa ba. Suna ka irin waɗannan duka a shari'a ba kyau. Wajifanin da kuma akusa, jam'u jabnatin kal jawa'i jam'u jabiyatin, wato wani daro ne na abinci wanda su shaidanun suke masa. Daron nan wuri ne wanda ake yi shi don dafa abinci kamar tafki saboda faɗinsa. Ya tami wa alal hafnati alfu rajulin, mutum 1000 sukan taru akan akushi ɗaya. Ya kuluna suna ci min hada gare ta. Duk waɗannan Allah ya hore wa Annabi Sulaimanu, aljannu suna yin waɗannan. Wa ƙudurin da tukwane rasiyatin tabbatattu, sabitatin tabbatattu, laha qawa'imu tana da ƙafahu, la ta taharraku ba ta motsi an amakin ya gabarin wurarenta. Duk da waɗannan ne ba iskan yake ɗauka gaba ɗaya. Sai ta hazo wanda ake yi minal jibali daga duwatsu bil yamani a Yamal, yusadu ilaiha bis salalim, hatta shi tukunyar ma in za a hausa ya an sa tsani a motsa abincin. Wa qulna, da muka ba Annabi Dawud da wannan ni'ima da muka yi masa, muka ce ai imalu ala Dawud shukura, ya alu Dawud, ku aikata godiyan Allah da bin Allah lahu gare shi alama atakum bisa abin da ya baku. Wa qalilun min ibadi shakur, amma Allah yana faɗa cewa kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke gode wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shakara ala ni'mahi ala ni'matin qayyadaha bi qaliha, duk wanda Allah ya hore mashi godiya bisa wata ni'ima wanda Allah ya bashi ya ɗaure ta da dabaibayi, wanda duk bai gode ma Allah ba ya bijirar da ita ga gushewa. Shi sa aka ce a zamanin Basini Isra'ila wani mutum ya yi mugun talauci ya kai inda ya kai, sai ya wajen annabin lokacinsa ya ce ka roƙa mini Allah, talaucin nan ya ishe ni. Ya roƙa masa Allah, sai Allah ya ce to a gaya masa an ƙaddara masa arziki amma rabin rayuwansa da ya saura a bashi yanzu, an kai rabi a ƙwace, ko kuwa a bari sai ya kai sauran rabin a bashi. Kamar a ce saura shekaran ka 10, a baka yanzu ne zuwa shekara 5 ka koma talaucin, ko kuwa a bari sai an shekara 5 sannan a baka ka mutu a cikin wadatan. Ya yi shiru ya ce to an dai sha wuya, in an kawo yanzu kuma koma karawa wuya, to ko mu shekara 5 a cikin wuya abin yayi yawa. Sai ce bari in shawara. Ya je ya samu matarsa, ki bani shawara, Allah ya hukunta za a ba mu arziki rabin rayuwarmu, a kawo mana yanzu mu sha daɗi kuma mu koma talaucin, ko a bari sai an kai wancan lokacin a kawo mana mu ji daɗi har ƙarshen rayuwa. Matan ta ce ahir ina ai wahalan ya isa, a ji a karɓo yanzu.
Ya ce yanzu ai mun riga mun saba da talauci, mu zo mu ɗanɗani daɗin ko mu koma wuya. Ta ce je dai ka karɓo na, akwai yadda za a yi. Ya je Allah ya azurta shi. Sai ta ce to yanzu yadda za mu yi, ai na san Allah, na san yadda yake so. Duk abin da za ka yi, za ka ɗinka min riga, ɗinka biyu, ka bani ɗaya, ka yi sadaka da ɗaya. Idan za mu ci abinci, in mun yi abincin mutum biyu, mu yi na mutum huɗu. Idan mun ci mu biyu, ka ba mutum biyu sadaka. Idan an ɗinka mai, ni zan ɗinka, za ka ɗinka ma kanka riga, ka ɗinka biyu, ka ɗau ɗaya, ka yi sadaka da ɗayan. Mu gani yadda Allah zai. Aka kama haka, aka kama haka, da aka kai rabin shekaru, sai Allah ya aiko ma annabin a ce an cika masa sauran saboda godiya. Na same shi bawa ne mai godiyan Allah, saboda haka an cika masa sauran. To shi yasa manzo Allah ke cewa duk wanda Allah ya azurta shi da gode ma ni'iman Allah, ya daure ta da dabaibayi. Duk wanda Allah ya gode ya bashi bai gode ba, to ya bijirar da ita, ba mamaki ta gushe. To godiyan kuma ba alhamdulillah da baki ba. Alhamdulillah da baki, kana da kuɗi ba ka bayar ba, ina alhamdulillah? Ai alhamdulillah ka ɗauka ka bayar, ka gode wa Allah. Alhamdulillah kana da mulki baka yi adalci ba, ka ce alhamdulillah baka mulki, duka za ka sha. Ka yi adalci, ka yi adalci. Sai ka godiyan ba wai ka ce alhamdulillah alhamdulillah. Ka yi noma, kana da abinci, wani bai da shi, bayar, alhamdulillah kenan. Wa qalilun min ibada, Allah ya ce ka amma fa bayina ba masu godiya da yawa, ba masu. Shi yasa in ya bayar sai buge da kai, ya ƙwace, mai da kai banza wata rana. Falamma qalaina.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب، أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qalaina alaihi al-maut, yayin da muka hukunta mutuwa kan Sulaimanu, ai mata, ya zauna. Wa makasa qa'iman, ya zauna a tsaye, ala asahu, bisa sandansa, haulan, shekara ɗaya, mayitan, matacce. Wal jinnu ta'malu zalika, aljannun suna ta aiki, bil a'mali shaqqati, ayyuka masu tsanani, ala adatiha, bisa al'adanta, la tashuru, bata san bi mauti, da mutuwarsa ba. Dalili, mutane suna ɗauka cewa aljannu sun san gaibi, har mutane yanzu in ka gaya musu Allah za ka yi karatun Qur'ani, ce da an ce kana da jinnu shikenan sai a hauka ce ai yana da aljani. To aljani ba bawan Allah ba ne banza, kai ma ka fi aljani. Sai mutum zai ce ai aljani ya ce kaza, aljani ya ce kaza, makaryaci. To a zamanin da, a lokacin nan, sai aka ce aljannu sun san gaibi. To Annabi Suleiman yayi ta sa su wannan aiki da Allah yana so ya gwada mana cewa aljannu ba su san komai ba, ƙarya suke. Abin da suke yi, Allah ya ba su dama, ba irin mutane ba ne, sukan tashi su yi kusa da zama har su ji maganar mala'iku. Idan Allah zai wani abu, suka ji maganan gaskiya guda ɗaya, sai su zo su gaya wa bokaye kai gaskiya ɗaya, su ƙara da ƙarya 10, sai a ce ai sun san gaibi. To Allah yana so ya nuna cewa shedanun nan ba su san gaibi ba, ga nan suna ta wahala. To Annabi Sulaiman yana da ɗaki wanda ya sa suka gina masa na ƙarau, duk tangaran ne, yakan shiga in zai harwa, ya shiga yi ibadansa. To yana shiga ran nan, ashe kwanansa ya ƙare. Tunda annabawa ne, tsutsa ba za ta ji jikinsa ba, jikinsa ba zai lalace ba. Sai dogara akan sandansa. Ran da ya shiga ɗin, ashe ran nan Allah ya zara ran. Yana nan suna taɓa wuta ba sani ba, Sulaimanu kuma bai da rai. In an leƙa za a gan shi a cikin tangaran, ga yanayin kyamatse. Ba a gane ba sai lokacin da Allah ya turo gara, gara ɗin nan sai ta fara cin sandan Annabi Suleiman, tunda yana tsaye, tana ci, tana ci. Ka san in gara na cin abu zai sauran ƙarfi. Tana ci, tana ci, har sai ran da nauyin Annabi Suleiman ya fi ƙarfin sandan, sai Annabi Suleiman ya faɗi. Sai so gane ai ya rasu. To da aka gane ya shekara guda, sai aka auna irin kaga inda ta cire nan za a gan shi ɗanye. To aka auna cin da ta yi, cin da ta yi har zuwa ranar, sai a gane yau shekara guda kenan Annabi Suleiman ya bar duniya. Sai aka ce ashe ƙarya kuke yi, aljannu ba ku san gaibi ba, aljannu ba san gaibi ba. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa da muka hukunta masa mutuwa, ya mutu, ya zauna shekara guda, hatta akalatil arlatu, har dai gara ta ci a sahu sandansa, fa harra, ya faɗi magitan matace. Allah ya ce ma dallahu ala mautihi, ba abun da ya nuna ma shaidanu cewa Suleiman ya mutu, illa dabbatul arli, sai dai dabban ƙasa ita ce gare gara ɗin. Mazarun arlat alhashaba, wanda take cin itace, bil bina'il fa'ili akalata al'arlatu, wanda gara ya ci, ta kulu min sa'atahu, tana cin sandansa, bil hamdi wa tarki min sa'atahu ko min sa'atahu. Amma na li'anna, domin ita yansau wai qaradu, yana kora da ita, wai jiro yana tsawa biha da ita. Falamma kharra, yayin da Annabi Sulaiman ya faɗi mayitan matace, tabayyana jinnu, aljannu suka gane, in shakka shafat lahum, ya yaye masu, ai annahum, cewa su, law kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibi, wa minhu, yana daga cikin abin da ba sani ba, ma gaba anhu, abin da ya faku masu na mutuwar Sulaimanu, ma labisu, da ba su zauna, fil azabi, a cikin azaba, muhini, mai walakantarwa ba, al'amali shaqi lahum, gare su, lizanniyan, saboda zaton da suke yi hayata rayuwansa, bi khilafi zannihim ilmal gaibi, sabanin zaton su na ilimin gaibi, wa ilmu kauni da suka san kasancewansa sanatan, shekara ɗaya, ilmu kaunihi sanatan, sanin zamowa ya zauna shekara ɗaya, ta yaya suka gane? Bi sabi ma akalatul arlatu, sun yi lissafin abin da garin ta ci a wannan rana, min al'asa, daga sandan nan, ba da mauti, bayan mutuwansa, yawman wa lailatan, dare da rana, masalan misali. To wannan kawai ya isa. Allah shine maliku wanda bai gushewa. Malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tuzillu man tasha'u. In dai mulki kake nufi, Annabi Sulaimanu ya mallaki duniya, ya mallaki aljannu, ya mallaki mutane, ya Allah ya hore masa komai ko. To da yake ba mulkin Allah ba ne fa, ina yake? Ya gushe. Ina yake? Shi yasa Allah in an kaje kowa sai ce limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, lillahi al-wahidul qahar. Amma baka wani dan kauye kawai kana ta hauka. Ga wanda ya mallaki duniya ma kawai ya tafi, an baka dan wani yanki, dan kankanin wuri kawai, ana ta iza. Allah yana jin ka, yana ganin ka, ara maka yayi fa. Shine malikul haqqu, malikul haqqu, mai zartarwa yadda ya ga dama. Ba kai ka ce zaka zartar yadda kake so, wallahi baka isa ba. Allah ne kadai mai zartarwa yadda yake so. Na'am.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
To Allah ya yi magana mulkin Annabi Suleimanu, mulkin Allah, annabin Allah, ga irin faɗin mulkinsa, ga ƙarshe mulkin ya gushe sai na Allah. To yanzu nan gaba zai maganan waɗansu bayan Allah da Allah ya ba su ni'ima, ni'iman ta sa su ɗagawa, ya kai suka kai inda suka kai, duk abin da Allah ya masu suka butulce, me ya ƙarshen su? Shine Allah ya ce laqad kana lisaba'in fi masakinihim ayatun, hakika aya ya kasance ga mutanen Saba'a, bisarfi wa adamihi, saba'in ko saba'a. Waɗannan ƙabilatun ƙabila ne, sun miyat, an ambace ta, bismi jaddin lahum min arabi, sunan kakansu daga cikin Larabawa.
Su ne Saba'a ne fi masakin, a wuraren zaman su a ƙasan Yamal. Ayan nan dalatun, mai nuni ala qudratillahi ta'ala, bisa ƙuduran Allah ta'ala. Abin da yake faruwa a wurin jannata ne, gonaki ne, badalun an yaminin wan shimalin. Allah ya musu gonaki ga yanan iya ganinka, hagu da dama. Wadihim an yamini wadihim, a gefen ƙoramansu, wa shimalihi, da hagunsa. Wakila lahum, Allah ce to ga yanan, in dai manomi ya ga fadama mai lafiya sharshin fiɗaɗɗe, in dai ba rago ba ne, ai zai samu kuɗi. Ya shiga cikin kogi ya yi iyo ya kamo kifi, ya hau tudu gefen ya yi noman ban ruwa inda kaka ne, kuma inda damina ne Allah ya bashi. In dai ka gan shi matsiyaci, to rago ne. Ga kifi a ruwa ga gefe. Allah ya ce to haka muka yi mutanen Saba'a. Jannatani an yamina wa shimal. Muka ce wakila lahu, aka ce masu kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, wa shukuru lahu, amma fa ku gode masa, ala ma razaqakum, bisa abin da ya azurta ku, minan ni'imati, na daga ni'ima, fi alli Saba'a, a kasan Saba. Allah ya ce wannan garin Saba baldatun ɗayyibatun, gari ne mai daɗin zama, domin abin da Allah ya magarin ba kowane gari ya yi mawa ba. Laysa fiha sibahun, ba wurin da zaka sa kafa ka nutse, wala bu'ulatun, ba sauro, wala zubabatun, ba kuda, wala bargusun, ba kuɗin cizo, wala aqrabun, ba kunama, wala hayyatun, ba maciji. Haka Allah ya yi kasan, daɗi ya ƙare. Ka yi bacci a ɗaki, ka yi bacci a waje, ga iska mai daɗi. Kai abin da yake faruwa ma, wayan murul garibu fiha, baƙo ma in zai wuce sha iskan, wa fi siyabihi kamlin, ya zo garin da kwarkwata a jikinsa fa ya mutu saboda daɗin wurin, sai kwarkwatan duk su mutu liɗibi hawa'iha. Wallahu, Allah rabbun ubangiji ne, gafurun mai gafara. Nace ku ta godiya ga wani ne kun ta ba ku ni'ima. Me ya faru da su? Fa'aralu an shukrihi, suka kawo da kai gabarin gode ma Allah, wa kafaru, suka kafirce ma Allah. Allah ce ni ko za ku gamu da ni. Fa arsalna, muka aiko, alaihim, akan su, sailal arami, rigawan arim, wato ruwa ne wanda ya zo ya rurrushe gida waɗannan abubuwa. Wa huwa ma yumsikul ma'a, shine abin da yake kame ruwa, min bina'in, daga gini, wa gairihi, da waninsa, ila waqti hajati nan ne ko zuwa lokacin bukatansa. Ai sai luwadihim, gudanar ruwan ƙoraman, almamsuku, abin kamewa, bi ma zikira, aka kawo ruwan nan, fa ugurika jannatun, aka nutsar da duk gonakin nan, wa amalan, da dukiyarsu duk suka zama ga dai wurin jiya kamar yau ba shine ba. Allah ya shafe ƙoraman, ya shafe gidajen, ya shafe dukiyoyin. Wa badalna, muka musaya musu bi jannatain, da waɗannan gonaki masu daɗin nan, jannatai ne, gonaki biyu, zawata ukulin khamɗin, wanda abin da ya tsirar kawai kayan ɗaci, zawata ma'abota na tasniyatu zawatu mufradun alal asali, ukulin ma'abota abinci, khamɗin mai ɗaci, bashin mai muni, bi ilafa da aka lumi ma'ana ma'akul wa tarkuwa ko a basha'in wa asirin, da kuma tushe, wa shay'in, da wani abu misali na magariya, kalilin kaɗan. Allah ce muka shafe garin, muka shafe dukiyoyinsu gaba ɗaya. Me ya kawo musu haka? Rashin godiyan Allah.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya musu, waje'alna, muka sanya, bainahum, tsakanin Saba'a nan, wahum bil Yamani, wa bainal qura, tsakanin alqaryu, allati barakana. Zalika jazainahum, zalika tabdil, wancanan ka Musa ya wannan, jazainahum, mun saka masu, bima kafaru, da kafircin su. Hal yujza, shin ana saka ma wani abu mummunan sakayya, illal kafuru, sai mai butulci?
Bil ya'i wan nuni ko hal nujza ma kasri zai wa nasbil kafuri, ai mimma yunaqishu illa wa ma yunaqishu illa huwa. Waja'alna, mun sanya, wato abin da aka yi masu ni'iman ne Allah zai bayyana da shi. Suna Yamal wa bainal qura, tsakanin alqariyu allati barakana, wanda muka yi ma albarka fiha a ciki, bil miyahi, da ruwaye, wa shajari, da itatuwa. Wa hiya qura Sham, alqaryan Sham, allati yasiruna, wanda suke tafiya, ilaiha, zuwa gare ta, bit tijarati, da kasuwanci. Saboda niman da Allah ya bayan wannan korama aka yi garuruwa, wannan kusa da wannan, wannan kusa da wannan. Irin wanda ya san rayuwar sahara, in za ka yi tafiya sai ka riƙe abinci, sai ka riƙe ruwan sha da sauransu. Kamin ka kai wannan gari dole za ka buƙaci ruwa. Su Allah ya ɗauke masu wannan. Daga wannan marhala ka je wancan marhala ka samu abinci, saboda ka ba su buƙatar ɗaukan kayan abinci ko kayan ruwa. Allah ce duk muka yi masu haka. Wa bayna qural barakana quran alqariyu zahiratan mutawasilatan, mai saduwa da juna, min al-yamani ila Sham, tun daga Yamal in ka tashi zaka je Sham, haka zaka yi ta bin wannan alƙariyu. Wa qaddarna fiha sayra, muka kaddara tafiya a cikin tafi, haisu yaqbilu yaqiluna, migiran da yan sun tashi nan za su yi zuwa su kwanta su yi kailula, wato kailula shine baccin rana, fi wahidatin wa yabituna, su kwana, fi ukhra. Ma'ana yan sun tashi da safe sai Allah ya yi inda za su je su tsaya su huta hutun rana, shine kailula. Daga nan yan sun tashi kuma suka ci gaba da tafiya, akwai inda za su je daidai garin lokacin kwana. Ilan ta ha'i safarin, haka za su yi ta yi har zuwa tukewan tafiyansu. Wala ya hata juna, ba su buƙatuwa fi a cikin wannan tafiya, ila hamli zadin wa ma'in, zuwa ɗaukar guzuri ko ruwa. Ai wa kulna, muka ce masu, siru fi halayaliya, na ba ku aminci ku yi tafiya cikin wannan ƙorama darare, wa ayyaman, da kwanuka, aminina, da daddare ba jin tsoron tafiya balle da rana, saboda duk inda ka je ga gari, duk inda ka je ga abinci, duk inda ka je ga wadata, don talauci yake kawo sata. La takhafuna, ba kwa jin tsoro ku yi tafiya, fi lailin aw wala nahari, ba a cikin dare ko rana. Faqalu.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To a wannan hali da aka yi tafiya da fakiri da wanda ba fakiri ba duk ɗaya ne, saboda za ka tafi cikin amana. Sai mawadata suna ca mu da fakiri za zama da daidai, ai yanzu ya fakiri zai taso ya tafiya irin namu? Sai suka fara cewa rabbana, faqalu rabbana, ubangijin mu, ba'id ko ba'id, wa fi qira'atin ba'id, ka nisan ta baina asfarina, tsakanin tafiye da mu. Allah kar ka mai da mu daidai da matalauta, ka sa nisa tsakanin tafiyan mu na tafiyan da muke yin nan, baina asfarina ila Sham, ija ka sanya ta mafawuza, fagage, liya taɗawalu, don abun yayi tsawo, alal fuqara, ya kan fakirai, bi rukubi rawahil, dole sun nemi raƙumma, kaga ba su da kuɗin sai mu muke da shi. Wa hamlin zadi, dole ne su ɗau guzuri, wal ma'i, da ruwa. Fa bakarun ni'ima, suka butulce wa ni'imar Allah da ya masu. Wa zalamu anfusahum, suka zalunci kanunsu, bil kufri, da kafirci. Allah ya ce meye ƙarshen su? Faja'alnahum, muka mai da su a hadisa, ababan tadi, ay liman ba da ga wanda ake bayan su. Fi zalika, a cikin wancan nan kan mazzaqnahum, muka kekketa su, kullum mumazzakin, dukkan kekketawa. Farraqnahum fil biladi, muka rarraba su a cikin garuruwa suka watse. An ce daga nan ne suka watse. Shine Larabawan sukan yi misali in an watse mummuna sai su ce tafarraqa ayadiya Saba'a, sun watse irin watsewa mutanen Saba'a. To daga suka matse, kamar akwai Qusay ibn Kilabin, su suka zo Maka suka zauna, sashin su suka je Kufa, sashin su suka je Misra, sashin su suka je Bagadada, sashin su suka je Madina, suka rarrabu kalkariyu gaba daban-daban. Shi sa Allah ya ce da suka yaka suka butulce mu ni'ima, muka raba su da wannan wurin, muka raba su suka watse watsewa mummuna. Inna fi zalika, haqiqa a cikin wancanan ka abubuwan da ake gaya muku.
La'ayatin, akwai aya na ibarar lura, li kulli sabbarin, dukkan mai juriya, anil ma'asi, gabanin sabon Allah, shakurin, mai yawan godiyan Allah, alan ni'ami. Anan dai Allah yana nuna maka duk darajan ka in ba gode wa Allah ba, duk ni'iman da ya maka Allah zai ƙwace. Saboda haka zai zama maka lura duk waɗannan ni'ima da Allah ya masu da basu gode ma, me ya faru?
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Walaƙar sadaka alaihi Iblisu zannahu, haƙiƙa Iblis ya yi masu gaskiyan zatonsa, wato abin da yake zato dai idan sun ƙi godewa Allah, Allah zai raba su da ni'iman, to ya sa su rashin godiya, kuma Allah ya raba su da shi. A wani kirayin walaƙar saddaka alaihim ayil kuffaru minhum, daga cikin su saba Iblis, zannahu, zatansa, annahum, cewa su yana zaton yattabi'unahu, za su bi shi, bi igwa'ihi, da batarwansa, fattaba'u, suka bi shi. Fasadaka bi tafifi fi dhannihi, sai yayi gaskiya a cikin zatansa, bi tafifi sadaka kenan, aw saddaka bi tashdidi, zatansa yayi gaskiya, ai wajadahu, ya same shi la sadiqan, mai gaskiya. Illa bi ma'ana lakin, sai dai fariƙan, waɗansu yanki, min almu'minin, daga mu'minai, ali bayani wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, lam yattabi'uhu, ba su bi shaidan ba. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin, ai ba da wani sakuwa ko wani hujja alaihim akan su, taslidin minna, illa lina'lama, sai dai dun mu sani, ilma zuhurin, irin sanin bayyana, man yu'minu bil akhirati, wanda yake ba da gaskiya da ranar ƙarshe, mimman huwa, da wanda yake min ha da gare ta, fi shakkin, a cikin shakka. Wa rabbuka, ubangijin hafizun, mai kiwo ne, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, raqibun. Wato wanda Allah yake cewa nan ya ce wala qad sadaqa alaihim Iblis zannahu, Iblis ya yi mummunan zato, zatonsa ya yi gaskiya, ko abin da yake zato ya tabbata. To Allah yana faɗa maka cewa kar ka ɗauka shaidan ɗin yana da wani dama ne. Allah subhanahu ta'ala ya ce amma kana lahu alaihim min sultanin, ba yi da wani hujja a kansu, ni ne na ga dama. Shiriya na Allah ne, man yahdihi Allah fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Sai shaidan kaman kare ne na Ubangiji. Dama ya ce ma Ubangiji lokacin da aka kore shi, ce fa bi izzatika la ughwiyannahu ajma'ina, Allah na rantsi da buwayen ka sai na halakar da yan adam baki ɗaya. Allah ya ce ka wuce iyaka, inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, ba ka isa ba, ina da wasu bayi nawa wanda baka da hannu a kansu. Saboda haka in ka fake ga Allah, idan shaidan ya tasan maka sai Allah ya mashi tsawa, sai ya koma baya. Idan ko ka fake da wani, sai Allah ya baka da shaidan nan. Kamar yanzu misali, in ka je manya-manyan gidajen masu kuɗin nan, za ka ga wani kare ƙato wanda ake so shi miliyoyi ɗin nan, ana ba shi kaji da nama wanda kai baka ci a gidanka ba. Rago ake yanka masa don ya yi gadin wani banza. Idan ka je gidan ba kira ka ba, me ke faruwa? Kana shiga gidan, me zai faru? To amma idan mai shi ce kai, sai ya baya, saboda ya san me shi. To shaidan karen Allah ne, in ya ƙyale ka da shi sai ya yaka ka. Idan ko Allah yana son ka, zai ce kai. To shine Allah ya ce masa ƙaryan ka shaidan, inna ibadi laysa laka alaihim min sultani, nawa dai baka da hannu a wajen su, ko ka taba sun ni na ga dama kuma zan ba su magani.
Idan mumini shaidan ya taba shi, Allah ce je ka yi istighfari ka ba shi haushi, sai ya koma astaghfirullah, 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 astaghfirullah. In ya je ya bata maka sallah, ya ce cuce ka wajen sallah, ka yi ta ka yi tunani, ka yi sallah, ce ƙyale shi, yi salatin annabi kawai, yi salatin annabi. To ibadi kenan da Allah yana cewa kar ka ɗauka shi dan yana da wani dama, baya da wannan dama. Ma kana lahu alaihi min sultani. Mu dai mun yaka ne lina alama don mu sani, a ba dama mun sani, ba wai ba mun sani ne ba, dama mun sani ilmin zuhurin, irin sanin bayyana kowa ya tabbata. Allah saboda adalcinsa sanin shi kadai ya ishe shi yi abin da ya ga dama. To amma sai kuma ku shaida, ko kuma ku shaida, ai ya saba mini. Dama Allah ya san mai sabawa, ko kamin ka zo ya san kana sabawa, sai ce ilmin zuhurin. Waye zai ba da gaskiya da ranar kiyama? Waye zai ba da gaskiya? Waye zai zama cikin shakka? To dama mun riga mun sani. Kar ka ɗauka cewa shaidan yana da tasiri. Ko wal ya Muhammadu li kufari makata, ka gaya makafiran maka ya annabi Muhammadu, ud'u alladhina za'amtum, ku kira waɗanda kuka riya, ai za'amtumuhum aliha, wanda kuke zaton su alloli ne, min dunillahi, ba Allah ba, ai gairihi, liyan fa'ukun, ya fi amfane ku mana, bi za'amikum, rawanku. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa fihim a cikin su, la yamlikuna misqala zarratin, waɗannan gumaka da kuke cewa za su amfane ku ba su mallakan komai ko da ƙwayan zarra, min khairin, na alkhairi ko sharri. Ba wani wanda zai kawo alkhairi sai Allah, ba wani wanda zai kawo sharri sai Allah. Maganan banza ne wani ya ce zai kawo wani abu. A ina? Fi samawati, a sammai, walla fil ardi, ko cikin ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, wani tarayya ba shi ga gumaka fihi ma a cikin su. Wa ma lahu ta'ala minhum min zahir, wani mataimaki ma lahu ba shi ga Allah ta'ala, minhum, daga gumakan, min al'alihati, daga allolin nan. Alhamdulillah rabbil alamin.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya. Wata ne baiwan Allah ta rahoto tana so Allah malam ya mata bayani akan jinin al'ada da take yi, duk da bata faɗi shin ya kai daidai lokacin ko bai daidai ba. Ta ce ne ya in tana yi sai ya dinga yi baya tsayawa, to har ta gaji ta yi wanka. Idan ta yi wanka kuma sai ta rinka ganin baki-baki yana fitowa. To malam, ya za ta yi?
Shi al'ada kamar yadda aka faɗe shi a littafai, kowane shekara 'yan matan da suke fara al'ada akwai kwanukan da Allah yakan ɗiba masu. Wasu za ga kwana 3 suke, wasu kwana 4, wasu kwana 5, wasu 6, wasu 7. To ala kulli halin, al'adan mace a shari'ance za ta lura da al'ada tsararrakinta na wannan lokacin, ta tambaye su kwana nawa suke yi. Idan ta kai kwanakin da tsararrakinta suke yin nan, ta ga bai yanke ba, to sai ta ɗibi kwana 3 mata ƙara. Ma'ana sai ta ce bari in gani zuwa nan kwana 3. In ta ɗibi kwana 3 bai yanke ba, sai ta sake ɗiban kwana 3. In bai yanke ba har ya kai kwana 15 tana ganin jini, to ta tabbatar da wannan jini ya tashi na haila, ya zama cuta. Idan ya kai kwana 15, to lallai jini in dai na haila ne ya yanke. Saboda haka ko tana ganin wani jini a wannan lokaci, za ta ci gaba da ibadanta, za ta yi wanka, za ta yi sallah, za ta yi azumi, mijinta zai kwanta da ita har zuwa kwana 15. Idan kwana 15 lokacin al'adan ta yi, ta sake ganin wani haka ne. Ala kulli halin ne, mafi ƙarancin tsarki a mace kwana 15, mafi yawan haila a mace kwana 15. Bai yiwuwa a ce an yi wata guda ko an yi kwana 40 tana sunan wani abu wani haila, a'a, bai wucewa haka. Idan ya kai, idan tana da ciki, yana yiwuwa tana wata 3 ta yi, akan ce bai wuce kwana 15. To amma in ya kai wata 6, akan ce to yana iya zama kwana 20, daga nan kuma ya tashi daga haila. Sadaka ta ga irin wannan ta lura, kuma in ta lura za ta iya gane bambancin kalan jinin da jinin haila da jinin mikin. Daga tan da ta gan shi baki baki haka, ya tashi daga haila. Don haila yana turi turi ne, shi ba jini sosai dawo ba, ba kuma mai haske ba. To haka yake. Daga nan da ta ga ya canza, ya zama wani iri, kalan ya canza, to ta tabbatar da wancan da yake zuwa ba haila ba ne, wani cuta ne.
Akramakallah. Wannan kuma ya ce yana roƙon malam ya mishi bayani sujjada kabli da sujjada ba'adi, shin ya ake yin su?
Sujada ƙabli da sujada ba'adi, idan rabkanuwa ya same ka a cikin sallah, ɗayan biyu ne: Ko ƙari ko ragi. Idan ƙari ka yi a cikin sallah, an ce ka yi sujada ba'adi. Ma'ana ba'adi, sai ka gama sallan ka ce assalamu alaikum, kar ka yi wani magana nan take, sai ka kuma je ka yi sujada guda biyu, ka duka ka yi sujada, ka yi subhanin da kake yi, ka ɗago zama na farko, ka koma na biyu, ka yi sujada, ka yi subhana, ka dawo ka zauna, ka yi tayya, ka sallame. Wannan shine sujada ba'adi. Idan kuma ƙabli ne, kamar rage ka yi a cikin sallan, to shi kuma ba lokacin da ka sallame za ka yi ba, lokacin da ka gama tahiya, ka gama tahiya, tahiyatu na sallan, ba ka sallame ba, to a lokacin nan sai ka yi waɗannan sujada kamar yadda ka yi ba'adi ɗin nan, sai ka sallame sallama ɗaya. Wancan ka yi sallama na farko, wannan ka yi sallama wannan ko sallama ɗaya ne gaba ɗaya. Bambancin kabli kenan da ba'adi. Waɗannan haka kabli da ba'adi yake. Shi kabli, idan har ka fita masallaci kabli ya kama ka, ka manta ba kai ba har ka fita masallaci, kai tafiyan ka, sai ta tuna kabli ya kama ka, to sallan ya ɓaci, sai ka je ka sake wata. Amma idan ba ne ka sallame, sai wani abu ya ɗebe ka, ka fita ka tafi abinka, sai da aka kwana 7 sai ka tuna, kai, nan fa na tuna fa kabli ya kama ni, ban ba ya kama ni, to yi sujadan kawai ka tashi kai a nan za ka yi ko bayan shekara ka tuna. To wannan shine bambancin kabli da badi, wannan qabla salami, wannan ba'da salami.
Allah ya saka da alheri.
Abin da makaranta muka dace, Allah ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta masa.